Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 20. You feel like kin fi ƙarfin a miki faɗa. Yaron nan sai da ya karya Asma'u, he almost raped her. Allah ya takaita, but still he traumatized that poor girl. Akan me mahaifinta ba zai aure da ita ba? Gwara da ya haɗa ta da cousin ɗinta. So just shut up. Ki ɗauki takardun gidansu ki kai musu. In ba haka ba, nan gaba idan karma ya cin miki, don't come running to me for help. You are 47, not 27. Ke ba yarinya bace. Go and ask mijinki for forgiveness. Ki ba su gidansa ku shirya. He still loves you tunda saki ɗaya miki. Da ni ne, da uku zan danna miki. Alhaji Mahmud ya katsa wayan. Mom ta ƙara kamawa da wuta. Wani zuciya na ingiza ta ta je ta ma baba rashin mutunci. Ta ma kore sa, ya tattara matarsa da yaransa su bar gidan, but kuma she feels ba za ta iya zaman gidan ita kaɗai ba kamar mayya ba, kuma ta san tana koransa abin da zai mai ciwo, dan gidan nan means a lot to baba, but yana da wasu gidan da zai maida su. Abin da take ta contemplating kenan. Ta zauna ta shiru tana saka da warwara, sai kawai ta ɗaga waya don ba Asmi ta yi amma baya shiga. Ta ajiye wayan tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki a wuyanta da ta rasa yadda za ta yi da shi. Tana ƙara cewa, ni baban su Aya zai aure da Asmi ba tare da ya sanar da ni ba. Tun daga gidan nan kuka Asmi take a ƙirjin Hamad, har suka shiga hanya kuka take. She is crying about many things. Tsinuwan da mom ta mata, sakin mom da ta ji baba yayi, marin mom da ta ga baba yayi. She's blaming herself for everything. Cause ta san saboda ita ne komai ya faru. Her biggest fear shine mamanta da babanta ba sa tare. She wants both of her parents together. Babanta slapped her mom all because of her. Fitowa ta yi daga jikin shi, ta koma gefe ɗaya tana ji kamar an ajiye mata dutse a ƙirji. Hatta mami bata mata magana ba, cause kowa ya san she needed to cry this cry saboda ta ji daɗi. Aiko ta yi har ta gaji, can ta ɗago kanta tana share fuskanta tana kallon hanya, ta yi lamo a kujera. Ajiyar zuciya kawai take saukiya. Ko 3 minutes bata yi ba, wani wahalallen bacci ya yi gaba da ita. Mami ta ɗan leƙo daga gaba, jin ta shiru ta ce, "Alhamdulillah, ta samu bacci." Ta kalli Hamad da kansa ke ƙasa. Baka gane wani state yake ciki, sai bata ce komai ba ta mai da kanta gaba. Faisal bini bini yana kallon su ta mirror. Ci bacci Asmi ta wani kwanto tashi ɗaya, kanta yayi resting akan shoulder sa. Da sauri ya juyo ya ɗan kalle ta, sai ya ɗauke kai da sauri. Kunya ta wani irin kama shi saboda mami da ya Faisal da ke gaban mota. Ɗan satan kallon Asmi yayi, she's deeply asleep. Hawaye duk sun bushe a fuskanta, sai ajiyar zuciya take saukewa na kuka. Lips ɗinta sun yi so pinkish, tana ƙamshi that simple mai daɗi. Tana sauke ajiyar zuciya na wayanda suka yi kuka. Tama mami ya Faisal ya a sace irin ta kalli baya ta gani. Mami ta kalle sa da baki ya mata alamu ta kalle su. Ganin bata gane me yake cewa ba, dan uwa mami ta mai da hannu alamun kaci mai garin ku. Turo baki ya Faisal yayi ganin mami bata da vibes. Da Hamid ne da yanzu sun sami chapter. Mami ta buɗe littafin azkar nata tana duba abinta, shi kuma ya Faisal bini bini yana satan kallon su. Asmi is resting her head sosai on his shoulder peacefully tana bacci. Shi kuma Ahmad kansa a ƙasa, bai ture ta ba, abin ya kashe sa da mamaki. Haka ɗazu da ta rungume sa bai cire ta ba. Hamad ya soma zama shege fa, Faisal ya faɗi a ransa. Almost 130 minutes ta yi a haka tana bacci, sannan can ta buɗe idanunta. Ganin ta kusa da mutum ya sa ta shiga ɗago da kanta a hankali, ganin kanta na shoulder ya Ahmad. Da sauri ta tashi a kunyace ba tare da ta kalle shi ba. Kawai ta ji kanta na juyawa ya mata nauyi, sai ta riƙe cikinta da ta ji yana juya, zuciyarta na tashi. A hankali ta kalli Ahmad. A hankali Ahmad ya kalle ta, ya zuba mata mayan idanunsa kamar yana karantanta. Wani irin raro ta mai da idanunta kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Ta riƙe cikinta da hannu ɗaya tana shafa wuyanta, tana wani iri da fuska da jajayen idanunta da suka ci kuka. A nutse Ahmad ya ce, "Pack the car, ya Faisal." Da sauri Faisal da Mami suka juyo. Mami ta ce, "Asmi, kin tashi yaya? Me ke miki ciwo?" Kasa magana ta yi sai kakarin amai da ta shiga yi. Daidai ya Faisal na parking a gefen hanya. Da sauri ta buɗe ƙofa tana fita sai amai kamar jira yake. Mami ta fito da sauri daga mota. Ahmad ya sa hannu ya ɗauki bottle water ya fito shi ma. Ya Faisal ma ya fito. Mami ko ƙyama bata ji ba, ta tsaya kusa da ita tana buga mata baya ta ce, "Sannu Asmi, sannu kin ji? Ba ni gyalen kar ya shiga amai." Mami ta sa hannu ta cire gyalenta da ke ƙoƙarin shiga cikin aman, ta maida mota. Daidai sauran motocin 'yan gidansu na parking. Fitowa Abba bai bari kowa ya fito ba kafin a ɗauka hatsari ne. Motocin hanya su fara parking a tare, ya Mustapha biye da shi, duk suka kalli Asmi da ke amai. Wani ban tausayi ya ce, "Me ya same ta?" Mami ta ce, "I think bata taɓa tafiya ba, sai sa cikin ta ke juya, zuciyarta na tashi." Abba ya kalli Mustapha ya ce, "Akwai dabino a motanka?" Da sauri ya ce, "I don't know, let me check," ya wuce. Mami ta ce, "Ba ni ruwan, Hamad." Bata ruwan Hamadi da ke kallon Asmi yayi a hankali bayan ya buɗe. Mami ta zuba mata tana kuskura bakinta, sai Mami ta ɗebi ruwan da kanta ta wanke mata fuska. Daidai ya Mustapha na dawowa wajen ya ce, "Mami, cire mata ɗan kwalin ki sa mata ruwa a kai. Gwaggo na hayaniya za ta fito, Hamid ya sa lock." Abba ya ce, "Gwara haka." Hannu Mami ta sa ta zare mata ɗan kwalin gashin ta, ya wani bayyana da kitsonta mai kyau ƙananu. Faisal ya juya ya koma mota saboda kawai ya ji yana kunyan ya kalle ta yanzu. Kamar da duk da ƙanwarsa ce, but yanzu ta dawo matan aure. Shi kuma ya Mustapha ya tsaya a wajen abinsa, don shi bai taɓa kallon ƙannensa otherwise ba. He looks to Asmi kamar yaron cikin sama da ya yi aure da wuri da ya haifi kamanta.
Dago ta Mami ta ba ta da ƙarfi ta ce, "Sannu ya Mustapha?" Ya ce, "Me ke miki ciwo?" Girgiza mai kai ta idanunta na tattaro da hawaye. Abba ya ce, "Koma mota ku sake glass ƙasa. Muka samu dabino gaba sai ta ci ko 7 Up." A hankali Mami ta sata a bayan mota. Hamad ya zagayo ya shigo, Mami ta shiga gaba. Ya Faisal ya tada motar. Duk sai ta ji ta galabaita, zazzaɓi ya wani rufe ta. Ta ɗan matso inda ya Hamad yake, sai ta kwanto ta saka kanta ta ɗayan side ɗin. Ta ɗora kanta saman hannayenta ta lumshe idanu tana sauke ajiyan zuciya. Kanta juyawa yake sosai, still kwanciyar da ta yi sai ta ji kamar abin na ƙaruwa, cikinta na ƙara hautsinewa. Tashi ta sake zaune ta kalli a hankali ya Hamad. Haɗa idanu suka yi dan he has been looking at her tun da suka dawo mota. Kawai sai ta sake mai raurau da idanu, bata ma san me ke damunta ba. She's not just feeling good physically and emotionally. Rasa abin da yanda za ta yi da rayuwanta, inda za ta sa kanta ta ji daɗi, ga tashin zuciya. Sai kawai ta matso kusa da shi kamar yar baby tana sauke idanunta ƙasa, kusa ta kasa jure kallon da yake mata, but she just want to come closer to him. Murya can ƙasa ta yanda babu wanda ya isa ya ji shi cikin motar nan sai ita. Ba za ma ka gane he's talking ba. Hamad ya ce, "Me ke miki ciwo?" He spoke to her with so much affection and care. Da wata kalan tattausan gentle murya da bata ma san menene ya same ta ba. Kawai sai ta fashe mai da kuka mara ƙara ba tare da ta kalle shi ba. Hawaye na sakowa daga idanunta. Cikin muryar maraita da tausayi ta ce, "Everything." Ta yi magana tana sake goge hawaye, abin gwanin ban tausayi. Murya ciki ciki Hamad ya ce, "Rest your head on my shoulder." A hankali Asmi ta ɗago kan idanunta na nan da suka cika da hawaye ta kalle sa, haɗa ido suka yi. Sai kawai ta ji ta kasa mai musu, tana wani irin numfashin kuka, lips ɗinta na rawa kamar wacce ya Ahmad kaɗai take da shi yanzu. A hankali kamar mai tsoro ta ɗaura kanta on his shoulder, ta yi lamo tana sauke ajiyan zuciya tare da lumshe idanu. Hawaye na gangarowa daga idanunta. Tana wani kalan kuka mai sosa rai, abin duniya ya mata yawa. Ya Ahmad felt sorry. Ta ba sa tausayi. Hannunsa ya miƙa kamar munafiki ba tare da kowa har ita Asmi ta lura ba, ya ɗauki gyalenta da ke gefensa kawai ya ɗora kan cinyanta inda hannunta suke, ya lulluɓe da gyalen. Bude idanunta Asmi ta yi jin ya rufa mata gyale a cinya da hannu, sai kawai Hamad ya tura hannunsa ƙarƙashin gyalen. Da sauri Asmi ta rintsa idanunta, gabanta ya faɗi. Hannunta ta ji ya kama a wani irin hankali kamar wanda bai saba yi ba ko yake tsoron yi. Ya sa a tsakiyar nasa ya riƙe hannunta calmly. Faɗuwa gabanta Asmi ya yi sosai, tana jin wani shocking. Hannun shi na da girma dan hannunta cikin nasa feels kamar ya riƙe yar baby, but hannun shi is soft, but ba kamar hannun mace ba. He held hannun so tight kamar za a raba su, while fuskan shi na kallon glass, yana kallon hanya kamar baya wani abu. Yanda ya riƙe mata hannu and warmly, sai ta ji kamar birkicewan da cikinta yayi da tashin zuciyar da rashin nutsuwan da kwanciyar hankalin ana zare mata su one by one. Natsuwa na wani kalan shiganta by just holding her hand da yayi, then it's not like yana mata wani abu daban. Sai hannunta ya shiga zufa ma bata san me yasa ba, sai ta ƙara lamo a jikinsa. Babu wanda zai kallo su ya ɗauka Hamad ya riƙe mata hannu ta ƙarƙashin gyale. A haka bacci ya fara ɗaukanta. Mami ta ɗan saci kallon su, gani yadda Asmi ta matso shi sosai, kanta na kafaɗansa, sai kuma yana kallon waje kamar bai ma san ta yi haka ba, sai ta ji sun mugun burge Mami. Kawai sai ta dinga sa musu albarka, tana ma auren su addu'a da kuma Hamad ya samu aiki ya kula da matarsa da kuma addu'an tsari daga dukkan mai sharri. Tun daga kan mahaifiyar Asmi har suka shiga Kano, Asmi bacci take kamar wacce ta sha magani. Parking motar Faisal yayi, Mami ta ce, "Yaya dai?" Bude idanu Asmi ta yi da ƙyar tana ɗago kanta a kunyace daga shoulder ya Hamadi. Hamadi shi ma ya saki hannunta a hankali. Asmi ta ɗan matsa gefe. Faisal ya ce, "Hamad, zo ka karɓi motar da ni da ya Mustapha da Abdullahi za mu je wani waje." Sauran motocin ma suka tsaya. Gently Hamad ya buɗe ƙofan ya fice. Asmi ta bisa da kallo. Mami ta kalli Asmi da ta ga tana bin mijinta da kallo. Faisal ya Muhammad wani matsiyacin kallo, ya ɗan rage murya kar Mami ta ji su, ya ce, "Sai rungume rungume kuke mana a mota ko?" Sunar da kai Hamad ya wuce ya shiga gaba. Faisal ya yi dariya ya wuce suka shiga third car. While Hamid na jan ɗayan motar da mata da Abba da ke gaba suka yi inda za su. Su Hamad suka ci gaba da journey zuwa gida. Kano Asmi ke ta kallo ta glass na window da ta ga ya mata daban da Bauchi. Dama haka Kanon yake? Sai kuma maganganun mom duk suka shiga dawo mata, suna mata yawo a kunne. Hawaye ya zubo mata, ta ɗauki gyalen ta share fuskan tana yafa gyalen. Dan barin ya Ahmad baya nan sai ta ji kawai she is very very sad. Sai ta ji kamar ya dawo bayan. A haka har suka kai unguwansu zuwa gidansu. Horn Ahmad ya yi, mai gadin su ya zo ya buɗe yana murna sosai. Asmi sai kallon gidan take. Babban gida ne sosai mai katon flat guda ɗaya rak, ga space sosai as well. Kana ganin gidan ka san na mai kuɗi ne irin na da ɗin nan, but still fine. Parking aka yi, sai kawai ta ga Anta Asiya, Anta Maryam da Anta Kadi sun zo sun buɗe mata mota. A tare suka ce, "Ayyiriri oyoyo amaryanmu." Fashewa da kuka Asmi ta ɓoye fuska. Mami ta fito kafafunta sun yi tsami. Zaman mota suna gaisawa da masu gadin su da matarsa. Su kuma suka yi flat da Asmi. Asiya ta kawo ruwa, Asmi ta yi alwala, sannan suka shiga da ita ciki. Hamad sai kallon su yake daga mota dan bai fito ba har yanzu. Shigowa Hamid ya yi, Hamad ya kalle su ya ɗauke kai. A hankali Hamid ya ce, "Hamad, have you seen what happened ɗazu?"
Yin magana Hamad ya a hankali Hamid ya ce, "Allah ba ku zaman lafiya, I'm very worried about you. Zo mu je mu yi sallah." Sako Ahmad ya suka wuce masallaci ba tare da ya kula shi kan maganan da ya yi ba. Yana idar da sallah ya fice kafin Abba ko Hamid su tsare sa. Mami shigowa falon ta yi ta ce, "Asiya, ku kai ta ɗaki na." Wucewa da Asmi suka yi ɗakin Mami. Mami biye da su a baya. Ɗakin sa Ahmad da yake a buɗe ta shiga. Babu komai a ɗakin, an yi fentin ɗakin fari, an yi mopping floor. Tun ranar auren ya Mustapha ya sa gateman ya buɗe ma masu aiki aka yi moving kayan ɗakin su zuwa ɗakin da ke kusa da na Abba. Yanzu can Hamid zai koma. Bai kamata Ahmad da matarsa su zauna a ɗaki next to nasu Abba ba. Sai sa aka yi maintaining first room idan ka hayo sama asalin ɗakin su na da. An gyara ɗakin, an yi fenti, an yi mopping, ɗakin ya bushe. Murmushi kawai Mami ta yi. Idan ta ce she's not proud of yaranta, she lied, 'cause they contributed money suka yi fentin nan. Ragowar kuɗin sun je sawo gado da carpet da study table and chair na Hamad and small stuff na ɗaki da kuma curtains masu kyau for just door and window. Ɗakin su ta shiga, matan mai gadi da 'yar aikin su ta gyara ko ina tsaf tsaf, kuma kamshin turare. Asimi suka zauna a gado. Mami ta ce, "Masha Allah." Asiya ta ce, "Me za a dafa, Mami?" A hankali Mami ta ce, "Ko me kuka dafa? Sa a kawo ma Asmi akwatin ta nan ta yi wanka ta rage kayan nan, ta yi amai ɗazu." Mami ta wuce ta fita ta shiga ɗakin Abba don ta yi sallah. Asmi na wajen zaune ta yi lamo tana bin ɗakin da kallo. Anti Kadi matar Faisal ta shigo mata da akwatunan da duka tana buɗe mata ta ce, "Mu je ki yi wanka." Yana mata kai Asmi ta yi ta miƙe ta wuce ta shiga bayi. Da ƙyar ta cire rigan saboda hannunta ta ɗaura towel ta kira Anti Kadi ta taya ta unhooking bra. Wanka ta yi, ta yi alwala ta fito, ba kowa a ɗakin. Shiryawa ta yi cikin wani irin riganta da aka ciro mata, Egyptian gown na cotton mai mayafi. Dadduman da yake wajen ta hau ta kabbarta sallah. Anti Asiya ta shigo da gasasshen kaza da yogurt da biryani rice a tire ta kawo mata. Ganin tana sallah ta juya ta fita. Idarwa ta yi ta shiru tana kallon abincin, tana jin hayaniyar maza kamar ana shishigar da kaya, ga muryar mazan gidan but bata ji na Hamad ba. Da ƙyar ta ɗauki yogurt ta kai baki, ta kasa cin abincin, ƙirjinta bugawa yake kawai. Shigowa ɗakin Abba ya da kansa ya kalli abincin ya ce, "Asmi, baki ci abincin ba?" A kunyace ta sunkuya kai tana rufe fuskanta. Abba ya yi murmushi. He might consider matan su doctor da sauran surukai, but Asmi har ransa he took her as daughter saboda ‘yarsa ce da gaske. ‘Yar ƙaninsa da ke bin sa, so Asmi ‘yarsa ce, ba zai taɓa kallon ta kamar yadda yake kallon sauran matan yaransa ba. Ba zai ma iya ba ne. Abba ya ce, "Fara cin shinkafan in ga." Gyaɗa ma Abba kai ta yi ta sa spoon ta fara ci. Sai da ya kusan four spoon sannan Abba ya ce, "To bari mu na ɗan fita, ba zan yi nisa ba. Idan kin gaji mamanki na kicin. Na ma san yanzun nan za ta zo wajenki. Ki saki jikinki kin ji, gidan abbanki kike, kina ji na?" A hankali ta ce, "To Abba, ina Goggo?" Abba ya ce, "Wannan ai kafin a iso gida ta sauka, wai ta je duba takwaran da aka mata ta bata barka da sallah, but na san za ta dawo yanzun nan." Gyaɗa mai kai ta yi, Abba ya fita. Bai wani jima da fita ba Mami ta shigo. Haka ta tasa ta a gaba sai da ta ce shinkafan da ɗan yawa sannan ta bar ta ta fita. Ta dawo babu su Anti Asiya suka zo, sai hira suke suna bata labari. Mami ta ba su waje. Hakan da suka yi sai bai bata daman tunani ba har aka yi magrib sannan Mami ta ƙarasa ta yi wani wankan, ta kawo wani sabon abaya mai kyau peach color ta saka. Anti Kadi ta ɗan shafa mata hoda, duk suna murmushi aka fesa mata turare sannan aka yana mata veil ɗin abayan akai. Kawai Asmi sai ta ga sun hau waƙe suna tafi. Mami na murmushi ta ce, "Mu je mu kai ki ɗakin mijinki." Kawai sai hawaye Asmi ta ji aka hau dariya. They look so happy, all of them. Har da Mami, sai waƙa suke suna rawa da tafi. Suka riƙe ta suka fito da ita. Mami ta buɗe ɗakin su da ke kamshin turaren wuta, an gyara ɗakin tsaf. Gadon su mai kyau sosai, wani English Swedish bed, ga wardrobe mai kyau mai madubi, an sa carpet a ƙasa mai laushi, ga gefen wajen study Hamad da desktop nasa a kai, ga chair mai juyawa, ga wani shelf na books da yake da shi na books da yawa da na Larabci a cikin su. Ɗakin kamar ba ɗakin ya Hamadi da Hamid ke zama ba sai ya canza. Yayyinsa sun kashe kuɗi, even the bed alone looks expensive kafin a yi maganar katifa, carpet, set na duvet, curtains, study desk and chair. They spent nothing less than 500K above for the room. An shimfiɗa zanin gado mai kyau da bargo. Curtains nasu yayi kyau, black and white masu kauri sosai. Har lighting na ɗakin an canza. Da kafar dama aka shigar da ita aka zaunar da ita kan gado. Kawai Asmi is feeling emotional. Hawaye kawai take. Sai yanzu ta yarda da gasken gaske ta yi aure. Yanzu dama haka aure yake. Ana zaunar da ita Mami ta ce, "Ku kawo akwatin ta mu jera mata kaya." Haka suka kawo jera mata kayan aka shiga yi tas. Dukansu suka ji muryan Gwaggo daga ƙasa. "Ku zo ku hayo da ni na ga ɗakin jikoki na Hamadi da Asmi." Kwashewa da dariya aka yi. Asiya ta fice ta hauro da Gwaggo. Tana zuwa ɗakin ta ce, "Ke ni Madina, yaushe ɗakin gardawan nan ya dawo haka? Kare ɗaki kamar sanda na je Saudiya. Wannan ɗakin na hotel ɗin nan, billahi lazi wannan ma ya fi sa kyau." Asiya ta ce, "Bayan baki zauna an yi jere da ke ba Gwaggo, ke mai takwara?" Gwaggo ta ce, "Kin ga Arif nake nema wa takwaran nan, ina zuwa, bari in ga amaryata."
Wucewa gadon Gwaggo ta yi ta zauna tana duban Asmi ta ce, "Yanzu me kike ma kuka iye? An raba ki da jaraba da wannan uƙuban matan, uban me kike ma kuka? Babu mai ƙara jibgar ki ko da ko miki mari ne ana. Jibe ki kin fara haske, kwana 2 baki sha mari ba. Jibi matan yayyen mijinki yanda suke son ki, jibe su kaya suke jera miki a durowa. Kar ki damu, idan ma biki kike so yanzu muna kai kuɗin auren Hamid, duk sai a haɗa a muku taron biki lokaci ɗaya. Daina kukan kin ji? Kowa na son ki a nan, ba gani ba, ga mamin ku, ga Abba, to wa kike nema? Gida fa kika bari kika zo gida, kuma daina kukan haka nan mana Asma." Gwaggo ta yi magana tana share mata hawaye ta rungumo ta. Asmi ta lamo a jikinta tana tsagaita kuka. Sai bayan isha'i suka gama gyara komai tsaf tsaf, aka sa ta yi sallah sannan suka fice. Gwaggo ta zauna da ita, aka kawo mata abinci tana ci tana ma Asmi surutu. Kowa na falo banda mami da Abba da suka ba ma yaran nasu waje su musu sallaman sai da safe. Yayin kuma Hamad suke jira ya zo su kai shi ɗaki su tafi gidajensu. Hamad kuma tunda suka yi azahar da Hamid ya gudu ko la'asar bai yi a masallaci ba. An neme su a rasa, lambarsa ba ta shiga. Hamma Hamid ya yi yana kallon agogo ya ce, "Ya doctor, ba za fa ku ga Hamadi ba, ya gudu kwas ya san duk sai an jira sa ya zo ku kai sa ɗaki, ni bacci nake ji." Waya ya Mustapha ya ciro ya dialing number, hoping zai same sa yanzu. Luckily wayan ya shiga, yana gab da katsewa Hamadi ya ɗauka. Ya Mustapha ya ce, "Kana ina?" Murya can ƙasa ya ce, "Masallacin bayan layinmu." Ya Mustapha ya ce, "To come home, ina jiran ka." Shiru Hamad ya yi bai amsa ba. Ya Mustapha ya ce, "Baka ji ba ne?" A hankali ya ce, "Na ji." Katse wayan ya yi. Yaya Abdullahi ya ce, "Zai zo ko?" Yana mai kai Yaya Mustapha ya yi. Matan suka tashi suka wuce sama. Hamid ya ce, "Kar wacce ta tambaye ni kuɗin siyan baki, ba bakin wacce zan saya." Matan suka shewa suka ce, "Ai ko ba za mu ba ma ƙanin ku matarsa ba." Ya Mustapha ya mata wani kallo, ta dariya ta wuce. Sai da Ahmad ya ƙara ɓata kusan one hour sannan ya shigo gidan. Ya kai kusan 5 minutes tsaye gaban ɗakin, da ƙyar ya buɗe ƙofa ya shigo. Sai kuma ya kaman bai gansu ba zai wuce wansa tsabaragen iskanci. Ya Mustapha ya ce, "Zo nan." Kasa juyowa yayi. Su Faisal da Hamid kowa ya ɗora hannu a baki ya danne saboda dariya. Ganin ya ƙi motsi, ya Mustapha ya miƙe da kansa yana zuwa inda yake. Ya kama masa hannu suka shiga hawa bene suka yi corridor. Ya ga sun wuce ɗakin su sun je ɗakin da ke kusa da na Abba. Ya ga ya Mustapha ya buɗe ɗakin. Gadajensu da komi nasu na da duk ya gani a ciki. Ga wata sabuwar ɗinkakkiyar yadi akan gado da turaruka. Ya ce, "Go and shower, ka shirya in this clothes. Na baka 5 minutes, wallahi ko ranka sai ya ɓaci." Ya juya ya rufe mai ƙofa ya fice. Kamar zai buɗe ƙasa ya shiga haka yake ji. Da ƙyar ya daure ya ɗauki kayan ya shiga bayi ya yi wanka ya canza ya yi wani kyau. Ya fito daidai ya Mustapha da ƙannen shi na shigowa. "Haba, zo ka ga ihu saboda yanda kayan suka mai kyau. Ango ango." Faisal ya ce, "Yau sai kashe arna." Tashi Ahmad ya yi a zuciya zai wuce ƙofa suka wani tare sa. Ya Faisal ya ce, "Tsaya ka ji dalla za ka fara. Akwai different holes in the place, akwai na sex da na pee." Duk Ahmad ya shiga yi suka fashe da dariya suka bisa ƙasa suka dudduka. Da sauri ya miƙe ya rasa inda zai sa kansa, ya cika ya yi fal. Ya Abdullahi ya ce, "She's a small girl, kai ka tearing nata fa Ahmad, please." Kamar wanda zai kurma ihu juya ya zai koma bathroom suka ƙara riƙo sa. "Zo Hamid, zai maka kiss." Kawai sai hawaye shar ya sako daga idanunsa ya sauke kansa ƙasa, not knowing what to do da brothers ɗin shi. Cike da faɗa ya Mustapha ya ce, "Wai me yasa kuke haka ne? Yanzu kun sa shi kuka, are you happy?" Hamid ya ce, "Hamadi, ka cika shagwaɓa banza. Wai me idan muna nuna maka yadda za ka yi?" Kwashe mai ƙeya da duka ya Mustapha ya ce, "Dukan ku ku wuce ku fita. Kun fasa raka sa. Ku fita." Sum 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 duk suka fice kamar munafukai. Ba su yi musu ba don sun ga sun sa shi kuka. Musi ya karasa ya rufe ƙofar ya saki sannan ya zo inda Hamadi ke tsaye. Kansa a ƙasa, a hankali ya kai hannunsa ya share mai fuska, murya can ƙasa ya ce, "Don't mind them. All this da suke ma is love, trust me. Sun ma fi ka farin ciki kayi aure." Ya kai hannunsa wuyansa yana gyara mai botunan riga sannan ya kama hannunsa ya zo ya zaunar da shi kan gado. Shi ma ya zauna gefensa. Ya ɗau sauke ajiyan zuciya ya ce, "Hamadi, I know komai zan gaya maka kafi ni sani saboda I very knowledgeable a ɓangaren addini. Yarinyar na Asma'u amana ce a gare ka, dole ka kare haƙƙinta, ka sauke duk wani responsibility na yarinya da ke kanka and support her. The way muka taso all of us with loving parents, especially our mom. Ita nata ba haka ba ne. Only God knows saboda mahaifiyarta told her today, and girls like this need support na mazajensu. Be kind to her, Hamadi, be gentle to her, be supportive. Be a good companion to her and make her a beautiful home. Kaji?" Yayi magana yana kallon Hamad da kansa ke ƙasa ya ce, "Allah ya halitto mata ne don mu samu nutsuwa a tattare da su. Ka san me nake faɗi. Drop wannan kunya and make family. Sunna ne." Ƙara sanar da kansa ƙasa Hamadi ya hankali ya Mustapha ya ce, "You are not more our last born, autan Muhammadi. Ko yaron mami da yayyinka ke ce maka da gwaggo, you are now a husband. Take care of yourself and take care of your wife. Kaji, come here."
Ya Mustapha ya jiyo tare da jawo sa jikinsa ya rungume. Wani iri Hamad ya ji, ya ɗan yi motsi zai karɓi kansa. Ya Mustapha kawai ya sake sai yana girgiza kai. Ya kalle sa yadda hawaye ya sauko mai, sai kawai ya kai hannunsa ya goge mai fuska ya ce, "Enough with this crying and shagwaba thing. Kai yanzu miji ne, Mr. Husband. Stand up, let's go." Kasa tashi ya ɗan.